Tantance ko na menene ba. Lokaci guda tsanar yarinyar da ƙiyayyarta ya ƙara samun gindin zama a zuciyarta. Kama hannun Ani ta yi ta zaunar akan one-seater, ranta matuƙar a jagule yake. Anisa dai Anisa ta 'yar gatanta da bata san kwaɓa ba, bare kyara ita ce yarinya ƙarama ta wannan lahani. Ta so ƙwarai a wajen ta lakaɗawa Zara ɗan karen duka, amma kuma da ta tuno in sun buge ta za su tona wa kansu asiri, ya saka ta yin murmushin takaici. Ta bayan gida ya kamata ta ɓullo ma yarinyar nan don ta ga alamar lallai wankin hula yana son kai 'yan maza dare. Anisa kuwa ganin man bata ce komai ba ya saka ta sake hasala, ta miƙe tana kundume kundumen zagi sai ta ga bayan Zara da Dr. Aisha. Dr. Aisha tana hana ta, amma ina, kicin ta nufa ta rarumo wuƙa ta kan Zara da ke tsaye gefe, ko gezo ba ta yi ba, sai ma sake kumburi da take yi kamar kububuwa. Da gudu Dr. Aisha ta riƙe Ani ta soma mata faɗa. "Au, kina son tona mana asiri ne, Anisa? Ki luma ma 'yar mutane wuƙa ki bar mu da tsugunne tashi da alaƙaƙai? To ba na son rashin hankali, kin ganni nan. Shige mu je." Ta faɗa tana kama hannun Anin da idanunta ke fitar da ruwan hawaye. Bedroom suka shige har sai da Dr. Aisha ta mai da ƙofar ta murzaki kafin ta ce, "Zauna in baki extra care kafin mu ga abin yi." 'Yan gwaje-gwaje ta yi ma Ani, ta sa mata magani a inda Zara ta cije ta, sannan ta ja hannunta suka zauna ta soma tambayar abin da ya haɗa ta da Zaran. Ani ba ta rufe mata komai ba, ta sanar da ita yadda suka yi. Murmushi Dr. Aisha ta yi kafin ta ce, "Lallai Anisa, a da ina tunanin na haifi jaruma jajirtacca da za ta tsaya da kafafunta ko bayan babu ni, amma a yau na tabbatar har yau igiyar ƙuruciya tana jani in jaka da ke. Har yaushe ne zaki biye ma yarinyar da bata da hankali ki haɗa jiki da ita? Kada ki manta, ita fa rainon tuwon dawa miyar kuka ce, ke kuwa rainon cake da ice cream ce. Ba za ki taɓa haɗa jikinki da nata a mazauni ɗaya ba. Kina ganin ta yarinya wannan mai zubin katun, ko ni sai na yi da gaske in cin mata. Sannan shi zama da kishiya ai da hila da munafurci ake yin galaba. Zaunawa za ki yi ki siya zuciyar kowa a gidan nan da kyautatawa, shi kanshi Ishaq ɗin ki zame masa chewing gum, ki takura duk wata hanya da za ta sada shi da haɗuwa da wannan akuyar yarinyar. Ita kuma a gaban kowa ki ja ta a jikinki ta yadda duk me kika ce ta yi ba za a ƙaryata ba. Amma daga ƙarƙashin ƙasa za ta ci ubanta sai ta bar gidan nan da ƙafafunta." Ajiyar zuciya Ani ta sake, ita fa duk ta mamanta da makaman yaƙin da ta tanada don ɗana bam ɗinta a zuciyar Ishaq. Ta zauna yarinya ƙarama na shirin dasa mata hawan jini. Kwafa ta yi da shu'umin murmushi, lokaci guda ta tuno shawarar Nafi ƙawarta, bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. "Don't worry, Mom, I will handle this problem with my hand." Murmushi dakta ta yi ta ce, "I know, I will trust you, my dear." Safewa suka yi kamar ƙawaye, sai a lokacin Ani ta samu nutsuwar zuciya. Da taimakon mom ɗinta suka gyara gidan, sai ka rantse wani abu na ɓarna bai faru ba. Wanka ta soma fesawa duk kuwa da azabar da kan nonon yake mata. Lokacin da ruwa ya taɓa shi, a ranta tana ayyana miyagun abubuwan da za ta aikata ma Zara. A da bata san ta tsani yarinyar ba, amma ya zuwa yanzu ta riga ta haƙiƙance ma kanta lallai ƙiyayyar Zara mai ƙarfi ce a ranta. Doguwar riga ta shadda ta zuba ta kashe ɗauri abin da ta yi kyau ƙwarai, ɗinkin ya dace da yanayin jikinta mara ƙiba sosai. Sai kusan 4 p.m. mom ɗin tata ta wuce bayan ta ajiye mata maganin mata kala-kala na sha da na shafawa da gargaɗin ta daina wasa da su, don da su ne ake juya kan namiji don uban shi kowane ne. Ani a ranta cewa take, "Ina ko zan yi wasa da dama ta, ai ɗamara yanzu na ɗaura, shege ka fasa." Kicin ta koma ta sake shirya tuwon semovita da miyar egusi wanda ta san Gwaggo Rabi tana matuƙar so da taimakon Inna Delu, don dai on her own idea ba za ta iya girki mai ma'ana haka ba. Gefe guda farfesun naman sa ne da ya ji albasa da spices yana tashin ƙamshi, sai macaroni da ta sake gyarawa ta haɗa lemon kwakwa da dabino ta gama komai with time. Zaunawa ta yi ta sake tsula uwar kwalliya cikin very cotton na lallausan gown ɗin material, tana mutsuka kumra a hannayenta ta jiyo horn Dr. Rukayya. Sai da ta banka ma ƙofar harara ta miƙe da azama kallabi a hannunta ta nufi gate ɗin. A lokacin tuni ta gama parking a parking lot. Ani kam tana zuwa hannun ta cafe saman tana juyawa tana dariya da lakatar hancinta. "'Yar momi, yau ina kika ɓoye?"
Kika min wayo baki dawo da wuri ba. Ta faɗa tana dariya da satar kallon fuskar Dr. Rukayya don ganin yanayin karɓuwar sabon salon nata. Kamar yadda ko ta zata hakan ce ta tabbata, don murmushi mamin ta yi tana ba da amsa. Ofis ta saka direba ya kai ta, wai yau a wajena za ta wuni. Ani ta sake dariya ta riƙe hannun Hanan ta haɗa da handbag ɗin momi suka jero a tare kamar ƙawaye. Duk da momi tana ƙorafin Ani ta ba ta jakar kada kaya su mata yawa. Iyawa ta yi sai ma sake tsokano Hanan take da zance. Autar mami, gobe kada ki bi mam asibiti, za mu je salon mu gyara kanmu da farcen mu an amaki wani haɗaɗɗen style na kitso. Yana a wayata, mu je ki gani, yana da kyau sosai. Daɗi ya kashe Hanan don akwai ta da son kwalliya. Ta soma murna, Dr. Rukayya ma farin ciki ya gama cika ta. Sai da ta raka mam har fat ɗinta da ta sake gyarawa ta feshe da air freshener, ta kama hannun Hanan suka bar ɗakin bayan ta ɗauki kayan da za ta canja, a cewar ta su bar momi ta huta, ta kwaso gajiyar ofis. Dr. Rukayya ta yi ta sa mata albarka, sam ta mamanta da wata Zara a gidan, abin da bata taɓa yi ba kuwa, don ka'ida kullum ta dawo sai ta tambayi ina Zaran, amma yau rana ɗaya kisar Ani ta saka ta mamanta da ƙurar da ta kwaso wata wai ita Zara. Ani kam jin har ta bar faɗin mom bata tambayi Zara baranta kal ta fara ɗana makaminta na farko kenan. Da kanta ta haɗa ma Hanan ruwa a toilet inda ta yi mata wanka, duk da Hanan tana nokewa ita fa ta fara zama 'yan mata. Ani kan baki ta taɓe ba yanda ƙirjin Hanan yake kamar shafin siminti ba ta raba ɗayan biyu, haka na Zaran yake. Kai namiji a bar shi da jaraba, yo in ba jaraba ba a nan har ka ce ka yi aure? Tsaki da bata san ya fito ba ta ja. Da sauri Hanan ta ce, "Anti, lafiya?" Dafa kanta ta yi, "Zuciyata ke tashi ƙanwata." "Sorry aunty, let me tell mom." "No, I am okay now." Ani ta ba su amsa tana gyara mata zaman top ɗin jikinta. Fira ta dinga jan Hanan wanda hakan ya ɗauke mata kewar Zara, bata ma ko tambayi ina Zara ɗin ba. Sai ana sallar magariba muryar Gwaggo Rabi ta soma karaɗe gidan da sallama. Jin shiru ya sa ta soma tijarar ta wai hala mutanen gidan nan kurame ne ko kafircin ya motsa ne ba ku amsa sallama. Dr. Rukayya da ke sallah har kosawa ta yi ta idan tsoron jarabar Gwaggo a kanta za ta ƙare. Jin maganar Gwaggo Rabi ya tilasta fito da Anisa ta saki murmushin ganin Gwaggon. Ita ma Gwaggo Rabin murmushi ta saki tana tambayar, "'Yar nan kina ciki dama?" Ani ta sake sakin ƙaramar dariya, "Ina ciki Granny, kwalliya nake yi," ta faɗa da jujjuya idanuwa. Baki Gwaggo Rabi ta ɓare da cewa, "Oh, sabon salo wai." Gwaggo Rabi ta ɓare baki da cewa, "Oh, sabon salo wai ɗuwawu a ƙunshi. Wata kazar ce kuma Granny?" Ani ta fashe da dariya sosai ta ce, "Kai dan Allah Gwaggo, I mean kaka fa kenan." Tsaki Gwaggo Rabi ta ja ta yi gaba tana faɗin, "Yau dai na lura wani sabon kaɗafiri kika tsiro da shi. Ni nan kar nake kallon kowa." Ta yi ɓangaren ta abinta bayan ta zabga ma gefen Zara harara. Oganniya Zara wacce ta ci kukanta ta ba ma uku lada bayan shigewar Ani ɗaki, ko da wasa takaici bai bar ta sake tunanin komawa kicin ɗin kar ƙaro abincin ba. Ita ma ɗakinta ta nufa, kan gado ta faɗa ta saki kuka sosai, kewar ummanta da baba kai har ma da ƙawayenta su Ummi Lolo da Uwande ta gama cika ranta. Idan har a tata haukar takura ta Ani za ta ci gaba da yi, to ko lallai ba za ta jure ba, gida za ta koma. Ita dama ba wani daɗin zaman gidan take ji ba. Yaushe rabonta da zuwa tonon faɗa, satar kifi da satar awara. Tsaki ta ja, kenan su Ummi Lolo sun mata wayo suna ta zuwa yawon su, ita ko an mata katanga ba ta fita ko ina. Yau kam alwashi ta sha gida za ta kwana. Sam daɗin benen mata yafe ba ta so, wurin Umma za ta koma. Jakar da ta fito ta soma yayi kaya tana watsawa ciki, sai ta tabbata ta gama cika jakar ta ajiye a gefe guda. Yau kam sai gida take faɗa a ranta. Daga zaman shiru kuma sai ta buɗe wardrobe, kukar baya ta ɗebo ta haɗa da sukari a kofi ta kaɗa ta soma zuƙa tana ‘yan waƙoƙinta, hawaye duk sun bushe a fuska. Tunanin duniya ta manta da wata wai ita Ani. Da kofin kurɓeɓe a hannun bacci yayi awon gaba da ita. Kamar ko da yaushe yau ma ɗin sai wajen 7:30 ya shigo gidan da briefcase a hannunsa. A gajiye ƙwarai yake sosai, sallama yayi falon tsit babu kowa sai ƙamshin turare da ƙarar AC.
Hankali yake takawa har ya ƙaraso inda tafkeken hoton nata ya mamaye gefen kusurwar da aka makala shi. Hannunta na dama sakale cikin nashi, sai na hagu ta ɗaga wani card da alama na shaidar kammala karatunta ne, don gown ɗin da ke jikinta ta shaida hakan. Ta yi matuƙar kyau har dai koyaushe bakinta da murmushi, kumatun nan a loɓe. Sai rolling da ya zame mata jiki yana kanta. Gaban shi ya ci gaba da faɗuwa, sai yake ganin kamar tana raye ne. Wai sai yaushe ne zai daina kewar Zaransa ne? Sai yaushe ne zuciyar shi za ta daina bugawa a duk saƙon na kallon shi da ita? Shafa gefen fuskar ta yayi, yana son ta, yana son komai nata kai. Ya salam, tabbas soyayya ba ƙarya ba ce. Jingina yayi a jikin bangon, idanun shi a lumshe, bai san yadda zai kwatanta me yake ji a ran shi ba. Kamshin turaren Ani mai fusgar hankali ya buɗe ƙofofin hancin shi, kamar kada ya kalle ta, amma ba zai iya ba. A kasalance ya buɗe idanun ya zube akan fuskarta, ta kuwa haske shi da murmushinta. Ta juyar da kai kawai. "Welcome back," ta faɗa ta sigar yaudara. Duk da har a ranta ta ji kishin hoton Zaran da ta kama yana kallon. Ta rasa jaraba da ya nace wa na wannan baƙar matar mai ɗagaggen hanci. Bai iya ba ta amsa ba sai sake lafewa da yi a cikin bangon ɗakin. Ta danne takaicinta ta hanyar saka yatsunta a cikin nashi. Damuwa, damuwa ba ta haifar da komai sai nadama mai hayaki. Allahn da ya amsa Zara ya yi replacing ɗinta da biyu fa. Bai kamata ka yi ma Allah butulci ba. Ka saki ranka ka amshi jarabawar Allah, ko late Zara ta samu ta kwanta makwancinta a cikin salama. Domin lallai ta san ruhin masoyinta yana a cikin walwala. Yadda take maganar a cikin kunnen shi da salonta ya saka shi sauraron ta. Tabbas ta yi nasarar tankwaro zuciyar shi cikin ruwan sanyi. Duk da bai tanka mata ba, amma bai mata shamaki daga jagorar da ta yi mashi ta zuwa ɗakinta ba. Da kanta ta taimaka mishi wajen rage kayan jikin shi, duk da aranta tana ayyana anya za ta iya wannan aikin da ta fara kuwa. Tun ba je ko ina ba jikinta ciwo yake. Ganin tana niyyar rako shi toilet ya saka shi ba ta umarnin fito mashi da kayan da zai saka. Ba haka ta so ba, amma ba matsala. Kaya marasa nauyi ta fitar mashi, ta koma ta gyara dining. Sai da ya gama shirin tsaf suka fito a tare, sun yi kyau dukkansu. Kyawawa ne na kwatance. Kusan duka gidan sun halara a dining ɗin ne in ka ɗauke Zara wacce take ɗaki tana buga game ɗin Mario. Sam bata ma san time ya tafi haka ba, don tun farkawar ta wanka kawai ta yi da sallah ta soma game ɗinta. Cike da kissa Ani ta soma serving Momi abincin, abin da bata taɓa yi ba a tsawon zamanta a gidan. Kai ba Ishaq, Momi da Gwaggo Rabi, hatta Hanan ta yi mamakin canjawar Ani a lokaci guda haka. Ishaq ne ya miƙe da sauri bayan ya ajiye spoon ɗin da yake ƙoƙarin kaiwa baki. Duka da idanu suka bi, sai Gwaggo Rabi da ta yi ƙoƙarin watsa mai tambayar, "O ni Rabi, ina kuma za ka je daga fara cin abincinka sai ka ce mai cutar ɗan Kano ma?" Ba tare da ya jiyo baya ba ta amsa, "Ban ga Zara ba tun da na dawo." Anisa ta haɗe rai sosai tare da ajiye spoon ɗin da yake hannunta, tana son jin me wani zai furta a cikinsu. Gwaggo Rabi taɓa baki ta yi ta ci gaba da cin abincinta, yayin da Momi ta ce, "Lallai ni ma yau ban ji ɗuriyar ta batun dawowata." Takaici ya daɗa ƙule Ani. Tana bisa gado ta juya ma ƙofa baya, ita kaɗai ke surutun da game tana dariya. Sweet cotton gown ce a jikinta, ta lafiya a lokacin jikinta sosai. Kallon mara son kallabi ya bi ta da shi a bayanta. Fuskarta ta yi haske, ƙila hakan yana nasaba da yadda bata yi kwalliyar ta ba yau. Ta tsaya iyakar Vaseline kawai. Ji ta yi an rufe mata idanu ta baya, ƙyalƙyalewa ta yi da dariya da cewa, "Na san Hanan ce." Da cewa, "Na san Hanan ce, na gano ta." Jin shiru ya saka ta soma faɗin, "Dalla buɗe ni, ai na san ke ce." Numfashin mutum ta je yana sauka a saitin wuyanta da sauri da sauri. Tuni cikin ta ya ba da kulululu. Yage baki ta yi iyakar ƙarfinta da niyyar zunduma ihu ta ji ya rufe mata baki yana dariya. Buɗe idanuwa ta yi, ganin Ishaq ne ya saka ta miƙewa ta fashewa da kukan takaici. Ta rarumo plate da ke kan gadon ta jefa mashi. Kaucewa yana dariya da yi mata gwalo. Ta sake hassala, wannan karan ɗauko plate ta yi ta bi shi a guje tana kuka. "Wallahi sai na rama yaro, ban yarda." Shi ko dariya yake da cewa, "Cap, ashe ko za ki rame," yana mata gwalo. Bisa ta yi a guje suka nufi falon ƙasa, yana dariya tana kuka.
Ani da ke zaune sai juya cokali take yi, ta ma gaza gane a duniyar da take a yanzu. Kusan 5 minutes daga kiran Zara ba Zaran ba Ishaq. Ba dan kada ta ɓata rawarta da tsalle ba, da ta je an yi duka mai yiwuwa, sam ba ma za ta jura ba. Zuciyarta na ayyana mata wa ma ya san me suke yi a ɗakin, kai namiji munafiki. Ta faɗa a ranta zuciyarta na suya. Kamar daga sama suka gan shi ya runtumo a guje yana haki da dariya, ga Zara da ƙaton filo a hannunta tana biye da shi. Runtse idanuwa Ani ta yi, zuciyarta na suya kamar za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Da sauri Dr. Rukayya ta kau da kanta kamar bata ga me suke aikatawa ba. Gwaggo Rabi ma dai a wannan gaɓar kawar da nata kanta idan ba shirginta ba ne. Oganiya Ani dai ita ce ta miƙe fu tana faɗin ranta yana mata zafi tare da suya. Babu ma wanda ya kula da tashinta. Ishaq da ya masauki da dining chair yana sauke numfashi tare da ɗaga hannu alamar sallamawa yana dariya. Ita ma Zaran dariya take sosai. Ta yasar da filon ƙasa tana cewa matsoraci kawai. Dariya suka sa duka har da Hanan, suka haɗe hannayensu waje guda a dunƙule. Haka suke yi idan suka yi abin gwaninta in suna jin nishaɗi. A gurguje dai, yanayi yakan canza tattare da abubuwa masu damar gaske. Wasu mukan gansu a zahirance yayin da wasu a baɗini sukan faru. Irin wannan wulƙitawar yanayin da sannu-sannu wanda Hausawa sukan ce jariri ango ne. A hakan ne rayuwa kaf ta sauya a wannan babu. Wasu 'yan mata ne zaune bisa wani dutse ƙarƙashin bishiyar mangwaro da inuwarsa ta rinjayi girmanta. Kek ne da lemon siwe a hannun kowaccensu. A hankali suke ci, da alama kuma magana ce mai mahimmanci suke tattaunawa tsakaninsu. Farar wadda ta dire lemon hannunta ta dubi 'yar baƙar mai lukutin jiki ta ce, "Na dai gaya miki, haba, lokaci yayi da zaki gane kin girma yanzu fa, ba da ba ne ba." Murmushi ɗaya ta yi da cewa, "Ni fa sweetie, kin gaza fahimta na ne. Allah kunya nake ji, haba. Wai kawai sai a wani ganni da brassiere," ta faɗa tana kulle idanuwa. Tsaki Dija ta yi, "Kada a ganki da brassiere. A kuma ganki haka. Wallahi ni kina ban mamaki ƙwarai Zara. Sai ka ce baki waye ba. Ke ga ki da afkin na shanu amma ki ce ba za ki saka bra ba. Haba, wannan ma ai ba da kai ne." Ta ƙara magana tana hararar Zara da ke dariya ƙasa-ƙasa don ta san ta kai aminiyar ta ta bango. Jaka Dija ta zuge ta fito da brassieres masu kyau guda uku ta ce, "Ga su nan da Ummi ta je Dubai ta sayo min su guda shida. Na zaɓo maki uku a ciki, kuma Allah in baki saka ba ki nemi wata ƙawar ba ni ba. Kina sa kowanne banza yana haɗiye maki yawu haka kawai." Murmushi Zara ta yi da jin rigimar ƙawarta, amsa ta yi tana godiya, ita kanta ta yaba kyan kayan, sun mugun haɗuwa. Tura su ta yi a jaka tana duba agogon hannunta. "Ya kamata mu shiga class, kada mu sake wani laifin," ta faɗa tana miƙewa. Dija ma ta miƙe tana faɗin, "Ba wani nan, ai na gano Uncle Bashir son ki yake yi Zara." Idanu Zara ta fito a wanda ta ce, "Da auren nawa?" Amma sanin ba wanda ya san tana da aure ya sa ta dariya ta ce, "Yana da aiki, don ni sai na yi digiri har da digirgir." Dija ta ce, "Cap, a hakan? A haka fa," Zara ta bata amsa tana murguɗa mata baki. Tsaye suke bakin gate ɗin makarantar, student ne mafi yawanci, ɗaukar su ake a mota kasancewar makarantar ta 'ya'yan masu da shi ne. Zara da Dija su ma a gefe jefi-jefi suna taɓa fira, mafi yawanci akan karatunsu ne. Zara da ke kange fuskarta don yadda rana ta gallabe ta, ta dubi Dija da cewa, "Sweetie, Allah zan hau a daidaita. Na soma gajiya da ranar nan tana gasa ni da yawa fa." Yadda ta yi maganar a shagwaɓe ya saka Dija hararar ta ce, "To, ai sai ki bari saurayinki ya zo, kya mashi wannan shagwaɓar, amma ba ni ba." Zara ta yi tsaki, "Matsala gare ki kamar gidan haya." Duk suka dara a tare. Tsayuwar wata zilleliyar mota a gabansu ta saka Zara haɗiye miyau, ji kake muƙut. Dija kam cewa ta yi, "Sweetie, ana cewa end of discussion, yau kuma ga never discussion. Wagga ga ta ci uwar haɗuwa, haɗuwa ma da kanta da ta ganta sai da ta zagi uwarta." Dariya da Zara ke dannewa ta kubuce ta ce, "Shegiya naira. Rabbi ka ba mu ko a kiyama." Ƙoƙarin kawar da kai suka yi, sai dai a gefe santin motar suke yi.
Ba ma su kaɗai ba, hatta 'yan mata da samari student da basu gama watsewa ba, idanun kowa yana akan motar ne. Burin kowa ya ga waye mamallakin motar, wa kuma aka zo ɗauka. Kusan 30 minutes ba alamar na cikin motar zai fito, hakan ya saka Zara jan tsaki. Ta soma tsaye da adaidaita tana mitar mun gode. At last dai mun kashe kwarkwatar idanu, dama nuna mana motar ka zo yi. Ta ci gaba da tsare mai adaidaita hannu abinta. Wow, nice looking. Mamallakin motar ya zarta motar haɗuwa. Zara. Sauran magana ta makale a bakinta, ganin ya soma doso inda suke sai ta kanta ta soma yi tana gyara zaman side back ɗinta. Zara kam hankalinta baya wajen har sai da ya ƙaraso gab da su. Ƙamshin turaren da ba za ta iya mantawa da shi ba tsawon rayuwarta ya bugi hancinta. A hankali ta juyo da fuskar ta, ji ta yi ƙafafunta suna ƙoƙarin kasa ɗaukar ta. Kasa furta komai ta yi sai zuba mashi idanuwa da ta yi, ta kasa koda kyakkyawan motsi. Shi ma kallonta yake yi, zaran shi haka for 3 years, zaran shi ta girma haka. Kallonta yake yi, zaran shi haka for 3 years, zaran shi ta girma har haka. Ya ilahi. Ganin sun zuba ma juna ido ya sa da cewa, ya dai bestie, kin san shi ne? Tambayar ta zo ma Zara a bazata ta soma sosa kai, amma tambayar ta zo ma Zara a bazata ta soma sosa kai, yaya Ishaq ne fa bestie. Ita kanta ta yi mamakin yadda ta yi furucin. Murmushi jiya ta yi ta soma gaida shi, ya amsa da tambayar ta ya karatu. Yana yi yana kallon Zara da mamakin girmanta da canzawarta. Ita ma satar kallon shi take yi a ranta tana ayyana lallai Turai ta amshi ya Ishaq. Ya sake zama wani giant da shi, hutu ya ratsa ko'ina na jikin shi. A ranta ta ce, koya Anta Ani ta koma yanzu? Da sauri ta kaura tunanin a ranta, don haka kawai ta jiranta ya sosu. Mota ya nuna mata a lokacin har an zo ɗaukar jiya ta masa sallama da shelanta ma Zara sai ta kira ta a waya. Kamar wadda ƙwai ya fashewa take takawa, ji take kamar ba ƙasa take takawa ba. Tun daga inda suke ta ga motar tana buɗe kanta a wani irin slow ɗin nan. Zara kan bata ƙara sakankancewa ba da iya shegen nasara ba sai da ta ji ta lumtsum akan sita. Ya salam. Idan ba ƙauyanci ta soyi ba, ji ta yi motar har wani shilla ta take yi, baya ga laushi da ƙamshi da sanyin esin da ya so zauta ta.